Sai dai na fuskanci kuna son zama mai cin amana kenan.
Ayya, haba. Ai ba zai yiwu a ce yanzu mu dubi tsabar idanka da mutuncinka da shekarunka da iliminka a ce mu raina ma hankali mu ce mu zo a haɗa kai a cuta da kai ba. Ai ba zai yiwu ba. Abin da muke so.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mai gida abin da zaka min kenan.
Kada ka tabbatar da maganar mutane da suke cewa dan ba ta za ka yi ba, yaudara ta za ka yi.
Tana aikinta daidai mana. Lalle kan tana aikinta daidai kafin lokacin da mu ma za mu zo mai mata nata aikin.
Alhaji, ai sai a tsakuro namu mu tafi. Dama akan hanya muke. Tun daga kuɗi sun zo, kun ga kuɗi zuwa.
A sai a ba mu ai. Ya kake mai Alhaji?
Gida, ha ba mayarwa zai ba.
To
ko wasu ne a gefe ɗaya?
A. To ba
shi haka.
Layya ne, layya ki je mishi. Layya kamaliya. Ku halin gausi san bai ta da kuma da. Layya kamaliya. Ku miyo murasisi dan ƙaunar da ke mana. Layya kamaliya. Je ga kallon ruwa kwado yayi miki kafa. Layya kamaliya. A can aji, tsinkewa ajin yake.
Layya kamaliyo.
Keken waye wannan?
Keke na ne. Yayana ne ya siya min na birni bayan da na gama makarantar sakandare. Kin ga ke ma da kin karasa da yanzu shikenan.
Kai ɗan gata ne.
Kamar yadda bai haramta a addinin Musulunci na auri Alhaji Sale ba, haka bai haramta na auri Sabi'u ba. Shi ma bai kauce ma hanya ba. As far as ina son shi. Kin gane, I love him.
Ki tattara kayanki. Ki tafi.
Kin sani ko saki ko duka.
Duka?
Wala duka ƙwarai kuwa.
Cap ijan. Haba, da a barna nama a Kano ku tsohon zance.
Ranar lahira Allah ba zai tsaye da kai ba, ya maka wannan tambayoyin da ne maka yanzu. Sai ka amsa fa wannan tambayoyin a gaban Ubangiji. Dole ne.
Akasi, akasi, wani irin akasi?
Saranki a inuwa ki dube ni da kyawu da tulun ruwan da ƙaunar ki haske. Shishin ki domin kilishi katse hanzari na.
Iye, lalle Adamu guyan ka ya kauri. Yanzu rashin kunya kuma kawun za ka yi koko.
Ai an samu ci gaba sosai.
Wannan abin akwai rainin wayo fa a ciki.
Ai addini ya hana zato.
Wannan ɗan iskan ashe ya saki ta ni?
Ya sake ta?
Ƙwarai kuwa ni na san.
Muna maka bye bye.
Kata kata uba. Billahi la ilaha illa huwa sai ranka ya ɓaci. Na rantse da hurmatin dini wal Qur'ani idan ban sa ta takuro yayi wasan kura da kai ba shege ne.
Mutumin banza, mutumin wofi, munafikin Allah ta'ala ta shiga fita mu muna da aikin yi haƙuri kamar an watsa masara fita.
Zarafi. Na gaji wallahi.
Wannan sharrin shaitan ne.
A maimakon wannan tababa da kuke, ina ganin da kun bar min wannan magana.
Duk rashin ilimi ne ke ka haka, ba wani abu bane.
Shasharo zubo ni sharo mini sharani na ƙauna a jiki na ba datti.
Ka zamo ka sulo ni zamani, santi ba shi da kuskure zamo zuwa gona.
Shishego da sauri kiyo gudu fagina baki tuntuɓe don ba duwa tusan.
Bayan Ado, kai kaɗai ne kake gaya mun magana da har za ta sa ni dariya.
Wannan baiwa Allah.
Ɗaya ke aka saka? Ke aka saka?
Mai gida ni faɗuwa wuce ni dole a zauna da ni.
Ki tsaya ki tunani. Ko ni ko shi.
Sannan ku yan uwa musulmi bayan Allah.
Mun gargaɗe ku kan mu sake ganin wani a nan gurin. Idan ba haka ba kuma aski zai tabbata a kansa.
Aski? Wani irin aski?
Amma tuntuni mun riga mun yanke hukunci. Kwaran kwatsa za mu ɗau mataki a hannunmu.
Hajiya, aikin da na miki na miki tsakani da Allah, riƙo da amana da kika min ba dan kuɗi ba.
Lilo, lilo, alelewa, lilo, alelewa, lilo, muradina.
Lilo, lilon alelewa, lilon alelewa, lilo muradina.
Ni fa baniya da masoyi, na gano kina ta tsumayi. Ruwa na rakito na yi bayi, ni a gonar ki don mu samu tsirrai na ƙauna na soyayya.
Halaliya na so ɗan ƙauna, kai fa nawa ne son raina. Sauri na walƙiya ɗan ƙauna, duk duhun daji bai hana ni hangen ka dan babu ƙiyayya.
Jibana, ina zaki ne?
Wallahi gida za mu.
Shigo, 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 rage muku hanya. Kira yar wata ki.
Ga ta nan, zo mu tafi. In je ina?
Aba, taho mana, baiwa Allah.
Ai hanya zai rage mana.
Masta, barka dai.
Sarkin ƙarya. Sai yanzu aka dawo?
Wallahi yanzu na dawo. Na ɗan zaga cikin gari ne.
An da lafiya?
Lafiya lau.
To alhamdulillah. Abubakar.
Na'am.
Ina so in jawo hankalinka. Kullum ina gaya ma ya kamata ka dinga yin tunani. Ya kamata ce ka yi aure ba.
Wasu ni kaina ina so in yi aure. To amma har yanzu ban samu irin yarinyar da nake so ba ne. Dan gaskiya ina son mace mai aji kan yi aure.
To Allah ba da sa'a.
Assalamu alaikum. Ina masa yake?
Alhaji, lafiya?
Na mota ta ce ni ba zan yarda da irin wannan rashin mutuncin ba fa. Motar ta ce ta zama ta ɗaukan mata?
Mota ka ai tana zaki gyara ta masta. Ba tana can ba tana zana gyara ta?
A'a. Ai bayan nake so in maka ai.
To wani bayani za ka yi min? Kai ba kai na gani da ita ba da 'yan mata biyu a ciki.
Ni dai.
Eh.
Ba ni bane. Ni tun ɗazu nake fafutukar gyara ma mota. To kuma Alhaji banda kai da abin kai mota irin wannan taka ma akwai ta da yawa a garin nan. Eh? Kaga Alhaji Hafiz mai fulawa yana da irinta. Alhaji Hamis mai kananzir yana da irinta. Alhaji Aminu mai kwai ma yana da irinta.
To yanzu ina ta an gyara ko kuwa?
Hakan tana nan. Masta kafa ce kawai ta rage a gama gyara.
Shi ne bayan da nake so in mashi dama.
To a gyara a bani na tafi.
To dan zauna mana Alhaji.
Bismillah, bismillah, zauna.
Masta ko aka kawo mai lemo ne.
Je kawo mishi eh.
Kai dai Abubakar, kai dai Abubakar. Zan garanta wannan ƙarya dai za ta ƙare.
Kai gani kake ƙarya nake? To kana ji Salisu, so nake ka tsaya ka ga yarinyar da zan yi soyayya da ita. Daga nan zaka san ni ne aji.
Wai shi ha ma aji gare shi.
Gare mun hanya dai.
Da Allah ban nawa.
To kana ji? Ku tsaya. Allah ya nuna mana lokaci.
Eh, zai nuna mana lokaci na karewar ƙaryar ka ba.
Wai kai yanzu nan har yanzu gani.
Yo, kana cikin bakin man ko ta any time.
Kai. Me haka? Kai Hassan, dan da wajen aikin naka?
Ya haƙuri masa.
Kuma wajen aikin ka. Ko kuma tashi ku tafi wajen aikin ku. Wannan ai shashanci ne. Kai kuma saboda shiri ta kawai sai ka zo ka zauna ba za ka tsaya wajen aikin ka ba ka tsaya. Wannan shi ne wajen aikin naka? Wannan ai shashanci ne.
Tun da zuma wannan.
Masa tun da za a yi famfan bakin man.
Ya ki kwantuwa tun da.
Ya ki kwantuwa.
Ya ki kwantuwa. Bige shi mana in ya so ba sai a walda ba.
Okay, to da mun
Ba shi gudu mana yau.
To shikenan, okay.
Ina zuwa. Ya ka gani. Ba ni na ba ni wannan.
Ko masa notice ko direba.
Wannan ai karama ce.
Karama
Ba ni wannan.
Alhaji da Allah so nake ka rage mu hanya.
Eh to ai mu mun saba taimako.
Allah.
Sai dai kawai in ce ma ayye lale maraba da zuwa.
A'a. Alhaji, da kana kallon wasannin.
A'a.
Sosai.
A. Allah ko?
Alhaji ashe kana son wa fina-finan Hausa.
A ai da su nake ɗebe kewa sosai.
A yayi kyau.
Kwarai kuwa. Dan ni a ciki ma har na fi son waƙan nan ta sangaya ɗin nan.
Ake.
Wallahi kullum rana ɗaya ɗaya ne ba zan ji wannan waƙar ba.
Allahu akbar.
Akwai wata kuma wadda ita ma ina son ta sosai.
Allah.
Ka ji ta ma.
Da dariya danya. Eh, ƙwarai. Ni kai na ina son waƙar. Jirgi ya tasa mai sama mai nisa har ya sa har ya sa ya iya ya sa ba ma ta ba. Eh. Ah, lalle Alhaji ashe ra'ayin ya zo ɗaya.
Daga ina aka samu wannan kuma yau? Abubakar.
Wannan? Yanzu yanzu Farida ta ajiye ni yar gidan Alhaji Tijjani.
Kamar motar tsohon attajirin nan Alayhi Tijjani na unguwanmu.
Ita ce, yar gidan sai ta ajiye ni, Farida sunanta.
Ƙaryar ta haka yau har can ta je Abubakar.
Na sha gaya ma. Tun lokacin da zan yi soyayya da yar mai hali zan yi soyayya yarinya mai aji. Gashi nan yau ka gane ka.
To bunne mu.
Zai binne ni da raina. Bari in juya masa baya.
Yanzu nan ka gani kake ƙarya nake faɗe?
Ayo kuma.
Ina zuwa ga wata yarinya can.
Abubakar, Abubakar. Haka.
Assalamu alaikum. Ba za ki gani? An da na ɗauka da jima na. Lala tambaya ne.
Allah sa na sani.
Me sunan ki kuma a wace unguwa ki?
Ni suna na Ladi kuma ina unguwar Gwale layin Garan Wani.
Na gode.
Kai kuma baka gaya min naka suna.
Suna na Abubakar. Nan ni gari.
Kenan. Na gode.
Ta sai anjima. To ya.
Ya ne me?
Za ka iya?
Eh?
Nace za ka iya.
Ina ga ma ruwa ba sa ƙwallo ba ne.
Ruwa ba sa ƙwallo. Ka gwada taka bajintar mu gani.
Kana so yanzu ko?
Sai ka mana.
Am ji mana da Allah.
Lafiya?
Wani da baibayin soyayya ne ya daure miki gaba. Shi yasa nake so yanzu in dan fahimtar da ke.
Kai da wa?
Eh?
Kaga na yi kama da irin naka? Mai da hankalinka.
Eh?
Ya. Mun ga bajintar taka ai.
Eh?
Ka gwada mana bajintar mun gani.
Shi ne nake so in nuna ma.
Ka sha mai ki ce wani ka gwada mana bajinta?
Amma fa ta mare ka.
Yanzu kaga ta tabbata kenan. Gaskiya ba ni ba ne nake so in binne. Shi ne yake so binne mu gaba.
Alaikum salam.
Baba ina kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Na gajiya.
Na gajiya.
Za a fita?
Sai na dawo.
Suleiman har za ka tafi?
Zan fita baba. Na kwana?
Ba gajiya. Allah kiyaye. Masha Allah. Na shiga ne ina tashin wannan yarinya. Farida.
Kina nufin bata tashi ta yi sallah ba?
Ta tashi mana ta yi sallah ko ma dai ta yi.
To, kin san akwai dama ina son nuna miki cewa ya kamata a ce Farida mun riƙe ta. Mun riƙe ta da amana kamar yadda kika san cewa haƙƙin riƙe maraya yake a hannun mutum. Ubanta ya riga ya mutu, ko ba haka ba ya bar amanar dukiya a hannunmu. Akwai buƙatar lallai mu kula da ita kamar yadda za mu kula da 'ya'yanmu. Kin fahimta?
Ni ku gani nake abin da nake wa Farida. Abin da zan wa Amina ai shi zan wa Farida. Amma ban ji daɗin wannan magana ba.
Wato ki ɗauki abin da sauƙi, ina gaya miki haƙƙin Allah ne a kanmu. Dama akwai magana yarinyar nan Farida ita da muke zance da shi wani yaro Suleiman. Ina magana auren su ta kwana ne?
To, Alhaji babu abin da za mu ce sai dai Allah ya zaɓar da abin da ya fi alheri. Duk abin da ya fi alheri Allah ka zaɓan mana.
Amin. Shikenan.
Na haɗa fa kayan da.
An gama.
Alhaji. Malam, na ga abun naka dai ya fara nisa. Ai na daɗe jiya ina kewarka.
Allah go?
Allah kuwa. Amma zan gaya ma gaskiya. Ka daina kira na wani Alhaji. Ni suna na Ira direba.
Ai ni kuma bakanike ne. Ina ganin faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Kawai sai miji.
To me sunanka?
Sunana Abubakar.
Allah sarki. Mu je kawai.
Ba a samu wata sabuwa ba ne har yanzu?
Akwai wata waƙa wadda nake jin daɗin ta, ta wata sabon waƙa nan ta Ibrahimawa, wani sabon fim nasu.
Wanne kenan, Akasi ko kuma Ukuba?
Ukuba!
To, ina jin wannan waƙa ce, ni kaina ina son ta. Ka so ni ta zarce, ni ma in so ka ta zarce, dan gayu.
Ni za nake son Ni za nake son tafiya da kai wallahi.
Ai kai na waƙar ina matuƙar santa yadda baka zato.
Eh, haka ne. Ai tana da daɗi waƙar wallahi.
Ai ni Ibrahimawa bana sun biya ni.
Habba wa.
To shi kanshi aka san naka.
Eh, eh.
Akwai wata waƙa. A wannan waƙar a baitin girma sai ɗan girma ko mai girma kai baka ji waƙar ba. Abin da abin yabawa.
Ba ta fito ba ne ita har yanzu?
Har yanzu tukuna ba a sake ta ba. In ka je ma su baka ɗin wai ka ji sai su ce sai an saka.
Haba.
Gashi buɗe ka gani. Karanta. Ka yi da abin da nake gaya ma?
Lalle, lalle Abubakar da gaske ke. Ah, haƙiƙa hakan ya cimma ruwa. Kai.
Lalle mutumina, ka ce kakarka ta yanke saƙa.
Ya batu ne taka ta jiya.
Allah bana son wani da Allah. Mu dai da abin da ake dai.
Ko ka manta?
Kallo da kawai na
Kai kuma har wata dariya ma kake wa mutane?
A to kai ya kake gani a to ta mare ka.
Eh? To ai an yi ne.
A abin da a
Abubakar. Abubakar, labari na kawo maka.
Wani labari ba?
Akwai wata maƙociyarmu ma'aikaciyar gidan jarida da na ba ta labarin irin soyayya ku kai da soyayya kai da Farida.
To, mene ba?
Shine ta ce min za ta zo ta yi maka tambaya akan soyayya ku kai da Farida.
Nisa. Ai kai ganganci, wannan babban ganganci ne.
Haba Abubakar, wannan kadai ya isa mai da kai attajiri.
To, kamar yaushe ce za ta zo?
Ta ce za ta zo kamar ƙarfe 4:30 za ta zo ta same ni.
Ba da shi kenan, nagode.
To, amma ni ba ta zo ba ta same ni ba, dan zan je ƙauye.
Nagode ba wani abu.
Amma abin da mamaki, ni ko ganin shi ban taɓa yi ba fa.
Fashe daga na tafi da gudu ba dan in gaya miki. Hasiya bace take faɗa min cewa sun samu labarin kuma suna so su rubuta shi a jarida. Na ce kada su rubuta, su dakata sai mun ji daga gare ki.
To, ki gaya mata ba, kar ta rubuta. Ta bari sai na je mun haɗu da shi tukun. Sannan sai in gaya mata abin da za su buga a jaridar.
To, zan gaya mata kuma zan ce ta dakata kar ta je wajensa sai mun ji abin da kika ce.
To ƙanwata da kin yakura kin kyauta min.
To yaya Farida, ni zan tafi makaranta.
Da wuri haka?
Ina so na taso da wuri in biya wajen ta ofis.
To shi kenan, sai kin dawo. Iro, tun wuri ka gaya min inda kake tsayawa da mota idan na aike ka.
Hajiya wallahi.
Tsaya.
Ka dai ga kai ba yaro ba ne, kuma ka san ita Farida ba ta san ka da ƙarya ba. In dai ba mutuncinta kake son ya zube ba, gara ka faɗi gaskiya ina kake zuwa da mota an aike ka.
Hajiya wallahi tallahi in ban da wani Abubakar abokina ba wanda nake ɗauka a motar nan.
Mene mene? Abakar? A ina shi Abakar yake?
Wani makanike ne a garejinsu.
Makaniki? Tashi ka tafi.
Hajiya Allah ba da haƙuri.
Ta Abakar manya matan makaniki. Ya da makaniki za a yi. To ni dai bari in tashi in tafi. Ki gaishe su. Za su ji. Sai an jima, sai na ganki.
Ku da aiki. Da Allah tambaya nake yi.
To Allah sa mu sani. Abubakar? Eh? Kina son ganin sa? Kai, iya. Abu nan na Abubakar gaba gaba yake ba. Ye?
Na gode.
A bismillah, bismillah, zauna. Yawa, zauna.
Ina ne?
A lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah, muna nan muna taɓawa.
Da Allah malam, ko kai ne Abubakar? Suna na Hannatu Umar.
Sunan ki Hannatu Umar?
Eh, kuma ni yar jarida ce.
Aha. Dama na daɗe ina jiran ki. Tun ɗazu. San da zuwa.
Da Allah in ba za ka damu ba, ina so maka wasu tambayoyi ne game da soyayya ka kai da Farida.
Bismillah. A bismillah, fara.
Da farko dai, da Allah menene dalilin asalin wannan soyayya ta kai da Farida?
Ah, kin san dai da farko Hausawa suna cewa soyayya gaman jini. Ko? Farida yarinya ce mai hankali. Ta kawo mota ta gyara nan, muka haɗu da ita domin an rasa wanda zai gyara motar sai ni. Hello? Ah, so kina ji? Aka rasa wanda zai gyara sai ni. Da na karɓi motar nan ta ga na gyara ta ba tare da wata matsala ba, sai ta ji daɗi. To bayan nan dai duk lokacin ta kawo motar ta ba ta data ba wani sai ni. Saboda haƙiƙa gyaran nan da ya mata ya burge ta ƙwarai da gaske. Kin ji farkon haɗuwar mu da ita kenan.
So, Malam Abubakar, daga nan kuma fa sai aka yaya?
Daga nan ni ban ma fahimce ta ba. Abokan aiki na ne suka riƙa gaya min cewa ai yarinyar nan kallon da take ma kallon soyayya take yi. Ni ma kuma da na lura sai na ga tana min fari wani lokaci da ido, tana dan murmushi da sauransu. To sai na ce eh, mutanen nan ina jin gaskiya suka gaya min. Tun ina ɓoyewa dai har a hankali dai na zo na gane cewa hakika tana sona. To yanzu dai daga baya mun fahimci juna daga ni har ita. Tana sona kuma ina son ta.
Malam Abubakar, na gode. Allah kuma ya ƙara ƙarfin wannan soyayya taku. Don haka ni ina son zan koma ofis bakin aikina. Da Allah kuma duk lokacin da muke buƙata ka zan iya zuwa mu hira da kai. Ta haka, don haka ina so zan koma.
To, na gode. A gaida mutanen ofis.
Za su je. Sai an jima.
Yawa, sai an jima.
Come on, laborer. Ku yi aiki, in kun gaji ku huta. Ba wanda ya zo duniya don wahala. Rayuwa ba hutu banza ce, ko ba haka bane?
Eh, haka yake, ba wani waye waye.
Allah kuwa.
Lebura ku yi aiki. Shi ne zai fi.
Lebura ku yi aiki.
Shi ne zai fi. Lebura ku yi aiki, babu batun raki, ku nuna halin kirki, ba sharri ba. Ku sa yunifom ɗinku, na daɗa horonku, ku ɗauki sufaninku bayan zamba. Kar manajojinku su rinka azabta ku, suna tirsasa ku kamar ba ku ba. Idan aka Cuce ku, ku ɗauki wuƙaƙanku, ku kare haƙoƙinku, ba ku bari ba.
A tuntuni mun gane duk jama'a ɗaya ne, ba wani waiwa ne.
Shi ne babba.
In an ɗauke ka, kar wani ɗan iska ka yarda ya zage ka.
Bayan baba.
Ko shi wane ne, ka ce mar kai ɗa ne, kai ‘yantacce ne.
Ba bawa ba.
Rana ta tsala, ku bar aikin wahala, ku je ku kuɗan wala.
Ba aiki ba.
MD na ofis ya zauna fes-fes, sai an markwaskwas.
Bai buɗe ba.
Ku kuna aiki, lebur ɗan kirki, ai ba mamaki.
Ba wata gaba. Tashi mu bar
Ku tashi mu bar baiti, yau ranar ‘yanci, mu tashi rawar ‘yanci.
Ba aiki ba.
Ku tashi mu bar bacci, yau ranar ‘yanci, mu tashi rawar ‘yanci.
Ba aiki ba.
Ku tashi mu bar bacci, yau ranar ‘yanci, mu tashi rawar ‘yanci.
Ba aiki ba.
Lebura ku yi aiki,
Shi ne zaifi.
lebura ku yi aiki.
Shi ne zaifi.
Abba, abba, lebura ku yi aiki.
Wannan shi ne zaifi.
Zulai, bai kamata ki dinga zuwa wajena a ofis ba, dan idan ma'aifina ya ji labari, sam ba zai ji daɗi ba. Ko kuma idan Farida ta samu labari, aure na da ni da ita ba zai yiwu ba.
Suleiman, na ce ka rinka zuwa gidanmu, amma ka ƙi.
Laifina ne, amma in Allah yadda gobe da daddare zan zo gurinki. Kar ki damu.
Dan Allah kan na jira, kuma na ga baka zo ba.
Kar ki damu. Zan zo. In ga kuɗin mota.
Madalla, an gode.
Ni ma yanzu zan shiga ofis in gama abin da nake in tafi. Sai na zo.
Bari in tashi in tafi to.
Ko kuma mu dinga haɗuwa inda muka saba haɗuwa. Ai ya fi sirri.
Ai ya fi mana marufin asiri.
To.
Gida zan yi. Nake jiran direba ya zo ya kai ni.
Al'amarin hada su direba kuma?
Ina ganin ban da matsayin da direba zai iya ɗauka na.
Ah, ba ci haka ba. Ba ci haka ba wallahi. Bari in tsaya ni ma direba yanzu sai a rage min hanya.
Sai yanzu ka zo ne?
Eh, sai yanzu. Yanzu na zo, Abubakar.
To, sai an jima. Ni na tafi.
Abu yanzu ba za ka rage min hanya saboda za ka shiga mota.
To zo mu je. To ai ni ba san da kika ba ne.
Ko ina za ka je mu je kawai. Za a cire da kaya. Ka ta min nauyi wajen shigo. Bismillahi Allah.
To, ki masa hankali, ki masa hankali da kujera. Kin san irin wannan ta musamman ce.
Amma wannan kujerun da laushi suke wai.
To kada yake mana ƙauyanci. Wannan kujerun masu tsada ne. Ba irin wa'anda kika saba da su ba ne.
Me na tsada a cikin wannan kujerun? Me abin tsada a cikin su? Bari ma ka gani.
Wa'annan kujerun ne ba masu tsada ba? Ba laifin ki ba idan na shigo da ke irin wannan mota. Ya sake bata masu kujera ba a sa kafa ba kai. Sauke kafa, sauke, sauke, sauke.
In saka kafa tara kan
In kika bata mure zan sa a sauke ki wallahi.
Ya haƙuri. Ya haƙuri na Allah ya.
Yalla bai, me yake faruwa ne?
Wadda take ɗorawa akan kujera. Ka san mutumin da bai saba da abu ba. Dama komai aka yi da jaki sai ya ci kara.
Kujeru dai.
Yalla bai, kai dai. Mu dai sa mu je mu sauka lafiya, mu je mu sauke ta lafiya.
Wai ke ina zaki sauka ne ma?
Zo kai muka sauke mu gaba ɗaya.
Yanzu gidan da zan je zaki bi ni? Wai me ke nufi ne duk inda zan je sai?
Dan na bi ka gida aibu ne?
Mu je, mu je, mu je kawai mu je.
Yalla bai, zumunci ai ba wani abin ki ba ne. Ai zumunci ne.
A gaskiya lamana na faɗa maka, wannan cikin naka ne ba na wani ba.
Ke? Ba ki da hankali ne? Ki dubi tsabar ido na ki ce ni ne miki wannan abu.
Ka san dai ba zan maka ƙarya ba.
Wai shi tsaya. Ki da Allah sai ki ce ba a birni ba.
Au, abun ma da ya birni da ya ƙauye?
Yawwa! Shikenan ma. Yaushe kuka ce za ku haɗu da wani yaron?
Wani yaro Suleiman?
Eh, Suleiman.
Gobe za mu haɗu da shi da yamma a nan gurin.
Gobe?
Eh.
Shikenan mun samu mafita.
Wace irin mafita kuma?
Shiru zan miki bayani. Zo mu je. A ke banda shashanci irin naki yana zaune kalau ki riƙa. Agogo ma zo mu je. Ba haka ake. Shi lamari irin wannan idan an abin nan. Taruwa ki rufa kai asiri ke. Ki faɗa kina wani. Zo mu je, zo mu je.
Wallahi duk abin da za ka yi min sai dai ka yi min. Tunda ni dai na san ba ni da wani saurayi sai kai.
Ki mun shiru. Ni dai na san ba ni ba ne. Ki fita ki bani guri.
To wallahi shikenan zan tafi. Amma wallahi za ka zo kai da ka sani.
Sai me? Amma yarinyar nan hannuna ta mashari. Ba ta isa ba.
Me kike sha?
Wallahi na yi na yi da shi yaƙi.
Ke yanzu sai ka ce ba ya mace ba, ba ki san duk yadda ake ki yaudare shi ba. Abu ƙarami wannan amma ki kasa ki sayar ki rasa yadda zaki ki yaudare shi.
Wallahi to ni gaskiya ba yadda zan yi da shi.
Ba yadda zaki. Ah. Wato ki san yadda ake ba. Ko? Yawwa, ni na san ma yadda zan yi. Kin ga zo ki ga. Bai kashin ki waye. Kin gani?
Ke na tsaya.
Ban gane saboda ni ba.
A saboda ke mana karki mana ƙawanci. Na san ki saba shiga irin wannan gurin ba. Kuma ni da Farida in muka fito, in muka zo irin wannan gurin ba ta ni ƙawanci, saboda haka in za ki bi ni ki bi ni a hankali. Ki zaɓa a ɗaya tak. Ki siya miki.
Ya haƙuri ɗan uwa, ni ina na ga ajin su Farida.
Biyoni, biyoni. Ki zaɓa abu ɗaya tak su miki. Shi ke so? To ga su nan dai. Wannan ɗin ke so ko kuwa? Kin ga duba duba nan, duba nan. Duba mana.
Wannan menene shi ne kuka ambata ko mai ba ne?
Wannan kin haifi ɗa ne za ki ɗauki wannan?
Sai wanda ya yi.
Kin ga tsaya, kake mun ƙawanci. Ba ni ɗaukar miki abu ɗaya. Ko dole ne ki haƙura ne.
Za a sha haba Abubakar. Yanzu zan sha?
Ki taɓa shan irin da ba? Irin wannan sai su Farida.
Ai daɗi ma da yawa. To ya ake sha?
Sai su Farida irin wannan, sai su Farida. Ina so in ɗaga miki aji, kake damu.
Ya ake? Ya haƙuri turai, ya ake sha ka gaya? To ni da nake son sha in jiya zan yi.
Zo mu je. Shi kenan dai an gama ko?
A'a. Ni da nake shan shayi dan mai.
To ai za a bai. Bari mana tafi. Nawa ne malam?
Wannan fan 150 kenan.
Eh?
Fan 150.
Ya haƙuri, ka sayar ƙauye ce?
Wai ke, Hannatu bari miki tambaya.
Bismillah.
Ke ba a jarida ba ce? Kin gama min tambayoyin da zaki min. Ki rabu da ni mana.
Saboda me?
Saboda gaskiya ni na gaji da ki. Ki bi ni nan, ki bi ni nan, ki bi ni nan, ki bi ni nan. Ko so ki shiga tsakanina da gimbiyata.
Ai akwai magana ɗaya ne.
Gimbiyata Farida.
Ina so in san Farida ne. Kuma babu ta hanyar da zan san Farida sai ta dalilin ka.
A'a, ba za ta yi ba. Ba za ta sabu bindiga a ruwa ba. Sam. Aha. Yanzu na gane abin da kike nufi. A ce so kike raba ni da ita. Yarinya tana ƙauna ta duk inda naje magana ta take ko ina, kuma ki zo ki ce za ki shiga tsakanina da
Abubakar, ni mai ƙaunarka ce. Don haka zan so abin da kake so. Ya za a shiga tsakaninku da ita?
Ah, yanzu kika yi magana. To kina ji? Na yarda. Amma gaskiya kin san ina da aji. Mutane suna ganin na da daraja saboda daraja Farida.
Gaskiya.
Amma ke wani lokaci in kina zuwa guri na shopping kayan da ke sawa ya kamata nan gaba in zaki sake zuwa guri na ki hau sutura mai tsada.
To shi kenan.
Yadda in a ganki za a jinjina miki.
To shi kenan. Ba damuwa.
Ko? Kina kin yanzu albarkacin Farida kika sa kaya masu kyau ki ma za ki shiga ajin su.
Ina ni ai ban kai matsayin su Farida ba sosai. Zan dai kwatanta.
A hankali a hankali in ana tafi. Da rarrafe yaro kan tashi.
Zan dai ɗan kamanta.
Kake damu. Ba da kina yawo da ni ba? Ba ki da matsala.
Suleiman, magana nake maka.
Na'am.
Sauri nake zan tafi ofis. Zan ji tattauna da mutane suna jira na.
Abin da nake tafa da shi ya fi wannan tattauna da za ku da su muhimmanci.
To menene?
100,000 nake so ka bani yanzu.
Ban da su, ban da kuma dalilin su.
Oh, ba za ka bayar ba kake nufi? Shi kenan na samu hanyar da zan je samu Farida mata bayani tsakanin abin da ya faru da kai da su.
Lamuna, Lamuna, kai ne baka bullo min ta hanyar zan baka kuɗin nan ba. Lamuna.
Na sa ganka irin nan.
Salamu alaikum.
Anu alaikum salam. Ya kika je kuma kika daɗe?
Wallahi abu ka san mutum da ba shi da mota. Dole ne in daɗe.
Na kawo abinci an ajiye ni. Ya jira kuma. Farida.
Na'am, Lafiya ƙalau.
Ya gida? Lafiya?
Lafiya lau.
To sai an jima.
Yawa, kina yawa.
Da ba ɗaukar kike Farida, kawai saboda kina tare da ni.
Gaskiya kan tunda ina tare da kai mai ɗaganyen aji. Ni kaina na sani.
Ya Aminu,
Kar ka ga wahalan da na dinga yi wajen neman ka.
Lafiya?
Har garejin ku na biya. Su Hassan suka ce in duba. Har dai Hajiya Farida ce ma.
Sani dai.
Na gajiya.
Na gajiya.
Wata matsala ce take tafe da ni.
Wace matsala?
Balaguro nake so ne. To ba ni da isasshen kuɗi. Nake so ka ranta min ko da 15,000 ne kafin na dawo.
15,000.
To Malam Aminu, ai ko ba Abubakar ba ne sai in baka. Sai dai amma ba ni da kashi, sai dai in baka cek.
Na gode.
Ba komai.
Allah saka da alheri. Sai na gode ba. Madalla. Kina na cikin fayar rigima. A ina kika samu wannan? Yanzu ke da kike haka da sunan mama kika rubuta cek ɗin tukunna.
Suna Farida mana.
Kika sani ko tana ajiya a can?
Tana ajiye a banki.
To a bankin take ajiya. Ke ki samu abin da ake ciki ba. Zo mu tafi, zo mu tafi, zo mu tafi. Kin samu a rigima wallahi sai mun je gurin ta mun yi.
Ba wani rigima. Mu tafi.
Wallahi ni na rasa me sa.
Assalamu alaikum.
Awa alaikum assalam.
Ranki daɗe, barka da aiki.
Barka yare.
Lafiya lau ranki daɗe.
Bismillah, zanna mana.
Ranki daɗe. Na zauna?
Ba ni nace ka zanna ba, zauna, ba komai, zanna.
To ranki daɗe.
To ya me ke tafa da kai?
Ranki daɗe. Akwai wata
Yi magana mana, na me tsoron me kake ji? Yi magana, kai magana, ina da fa abin yi.
Allah baki haƙuri ranki daɗe. A ranki daɗe, gaskiya so nake dai da farko ki min afuwa saboda maganar da zan gaya miki. Ni suna na Abubakar kuma bakanike ne. Ina yawo a gari ina cewa muna soyayya da ke. To amma babban laifin shine akwai wata budurwata da nake masifar su da ta je ta rubuta cek da sunanki ta bayar wani ya tafi banki. To kuma gaskiya ina ganin yanzu in maganar nan ta tashi daga ni har ita da za mu kwanci shine na zo roƙonki dan Allah dan Annabi dan da wuri na zo in gaya miki kar a sami mishkila.
Watan dama ashe kai ne wannan makanikin da ke zuwa kake yawo da suna na a gari kana bata min suna ko? Ok. Bai ma tsaya nan ba kaɗai, watan yanzu har ya kai ga cek ake rubuta da suna na, to me yan sanda za su raba mu da kai.
Dan Allah ki haƙuri, dan Allah ki haƙuri, dan Allah ki taimaka min, dan Allah ki haƙuri, saboda in kika yi wayan nan yanzu police suka zo, yarinyar nan ina masifar santa, in ta shiga rikici kamar ni na shiga. Dan Allah ki haƙuri, dan Allah zai shafe ni, dan Allah ki mana afuwa.
To kul daga yau kan in kuma ji, dan in ka sake yin maimaita irin wannan abun, yawo da sunana da kuma rubuta cek da sunana, to me raba ni da kai sai hukuma. Saboda haka nan tashi ka tafi.
Allah saka da alheri.
Sai an jima.
Ha.
Fito, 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 ya tafi ta makaniki. Wayyo Allah na. Oh, kin ji abu.
Na ji mana, ikon Allah, ai gara da zauna na ji. Ba samu wuri zauna. Cirawar zama.
Ba zan zauna ni ba.
Wai, abu da mamaki.
Ke kin ji magana? Sai Allah. Soyayya ke, soyayya ruwan sama. To Allah.
Gane da mu ya gane mishi. To ran da gane mishi kuma ya zai yi? Ai sai dai ya mamaki.
Hello? Yes. Okay. Baya nan? Yau, Farida. Zo mana. Baya nan? To kun ga in ya zo ba, ku ce ni ne na bujiya. Yes. To madalla. Yawwa. Farida. Sore dama akwai magana da nake so na ko na gaya ma Hajiya ta miki, amma kuma ina ganin tun da Allah ya sa yana da lokaci kuma ga ke garan in gaya miki. Ban san kuna ɗan wani irin shirye-shirye kuke ɗan yi ne da shi Suleiman game da maganar baikon nan da sa rana? Kin yi shiru, akwai kina da wani ra'ayi ne daban?
Eh to, Abba. Ni dai a ko na hanzari ba gudu ba.
Eh,
Sai dai amma ban ga maka maganar dan ya bata maka rai.
haka ne,
Gaskiya na ɗauki Ahmed kamar ɗan uwana wanda muka fito ciki ɗaya da shi, uwa ɗaya uba ɗaya.
haka ne.
Amma gaskiya akwai wanda nake so.
To amma kina ganin Farida, ba kya ganin cewa shi Suleimani kamar akwai dacewa cikin lamarin, akwai wani da kike ganin ya fi dacewa da ke fiye da shi? Eh?
To zan yi tunani na gani.
To, ni dai kin san ba ni na haife ki ba, amana ce ke a hannuna kuma ba zan baki abin da zai cutar da ke ba. Ina ganin wannan yaro kun dace. Amma tun da kin nemi ku in baki lokaci ki tunani, to shikenan, ki je ki tunanin. Babu wani abu. Shikenan tashi je ki.
Abubakar, Abubakar, wai da wanne mutum zai je ne Salisu? Eh? Da ihu nan na ko kuma da abin da ya dame shi.
Menene ya faru ne? Me ya dame ka ne, Abubakar?
Da Allah ka bani ji abin da ke damuna. Dan Allah.
Ko ta ɓaci ne da kai da Farida, tsakaninka da Farida?
Inda ba shi sai tsakanin na da Farida ma ai da sauƙi. Wannan yarinya ce take nema ta dame ni wallahi.
Wace yarinya?
Wannan yarinyar yar jarida na mana Hannatu ta zo gurina.
Aha.
Yarinyar nan gaskiya tana nema ta cuce ni. Ita ana sha'ani a ɗanyi fafa kwana biyu da 'yan mata a rabu da su. Amma ta liƙe min gashi ta sama na fara santa. Tana nema ta cuce ni.
Kaga, ni ban ga wani zancen cuta a nan ba. Ko ma menene kai ka cuci kanka? Kai ne ko yaushe Abubakar, kai kenan ƙarya, kai kenan waye, kai ne kullum kana nan cikin baƙin mai. Eh? Ni ban ga wani laifin yarinya ba wallahi, yarinya san ba ta cuce ka ba. Kai ne zaka cuci kanka.
To me abin shawara ne? Me shawara? Shawara abokina.
Ba tun yau ba nake nuna maka haka. Abubakar, ka san ni kaina ba zan so in ga ka wulaƙanta. Tun baya ba nake gaya maka wannan ƙarya, kai ne can, kai ne fafa, kai ne wa duk karɓi da wannan. Wanda kullum muke nan cikin baƙin mai da shauransu. Wannan yarinya ba ji kai kana son ta ba zuciyarka? To ba mamaki ita ma yanzu haka tana jin tana son ka. Tunda zuwa ta har gurin aikin ka ta same ka, ba wai wani zancen ƙarya ne ko a'a, ta san ka, ta san aikin ka. Ko ba haka ba ne? Kawai ni abin da na gani kawai ka so ta.
To amma in na so ta ya zan yi da Farida? Ya kake son yi da Farida?
Eh, kai har yanzu baka farka daga mafarki ba. Yo me wani ma Farida. Wani Farida. Yarinyar da yanzu haka ita ba za ka taba iya cewa komai a tare da ita ba.
Kuma kai kanka ka san inda take, iyayenta masu kuɗi. Ni a gani na kai kanka ka san iyayenta ba su yadda auratayya tsakanin kai da ita ba. Ko ba haka ba ne? Wannan kwa zuwa ta yi fa ta same ka, ka duba wannan fa. Har gurin aikinka ta zo, ta san aikinka, ta san komai naka, ko ba haka ba ne?
Kayi magana.
Kawai ka so ta.
Kayi magana.
Faridan me?
Kai malam je kama je kama kawai baka da bari ci gaba da ayyuka.
Salamu alaikum.
Bismillah, bismillah, zo. Jama'a ne. Jama'a. Ka zauna. Lafiya lau.
Ina wuni?
Lafiya lau ya gida.
Abubakar. To ni zan koma, dama in kawo ta kawai zan koma saboda muna wajen aiki ne kuma ta matsa mana an kawo ta. Abubakar shine na kawo ta.
To na gode.
Zan koma ne.
Ki kuma yanzu biyo mai.
Ni?
Me yasa kika so?
Ni wallahi ko?
Wannan dan ina yake? Baƙi muka yi?
Ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Ya aiki?
Aiki da godiya. Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Ya ka san za a yi baƙi ba za ka gaya mana ba.
A baba kawai za ta je nan makaranta.
Zan tafi.
Imin shiru.
Makaranta za
A'a, ta bari ta ci abinci. Ai na kusan gamawa. Ki zauna in gama abinci, kin ji sannu?
A'a, zan tafi kawai.
Ya mutan gida?
Zan tafi lafiya ƙalau.
Sannu.
bari da kasuwa.
Zan tafi.
To sai ka raka ta.
Sai an jima.
To ki gaida gida.
Sai an
Allah ya sa a dace. Ya samu yarinya kyakkyawa. Ta haifa mana ya'ya zuba zuba.
Akwai wata magana dama da nake so na miki Hannatu. Amma ina fata ba ta bata miki rai ba.
Haba Abubakar, wata magana za ka faɗa za ta ɓata min rai? Go ahead.
Maganar kuma ita ce ni fa ina son ki.
Ni ma ina ƙaunar.
Kina ƙaunata? Wato ai bikin nan namu ne. Zan cancare yadda ba kya so ni.
To Abubakar, kawai shirya mu tafi tare.
A'a Hannatu, gaskiya ina jin tsoro kawai ne ya ɓace minki.
Ya ƙwace ni? Haba Abubakar, ai ka riga ka san na ga mai da kai, ba wanda zai ƙwace ni a wajen.
Kin san masu hannu da shuni ba wasa suke ba, kuma an ce da muguwar rawa gwamnatin ta shi.
Ke ni haƙura.
Wannan nawa?
250 50.
To aje mana. Bari in ga.
Ah, Suleiman.
Kana zuwa irin nan ko ba a gaita ta?
A ai ba ni kaɗai nake zuwa ba. Mun zo ne tare da masoyina Abubakar kenan.
In barka ne.
Abubakar.
Ham?
Ai, wannan ɗan uwana ne Suleiman.
To, Allah Suleiman.
Suleiman ga Abubakar shine Suleiman ne shine Abubakar masoyin nan.
To,
Na san zaki mamakin gani na a nan. To magana nake so mu yi daga ni sai ke sai Allah shine shaida.
Lafiya ne Abba?
Farida lafiya lau. Amma dai magana shine duk abin da zan tambaye ki, Hajiya ba za ta sani ba. Ballantana Suleiman, ballantana Amina. Shin wannan yaro me sunan shi ne kuma ina yake?
Sunan shi Abubakar.
Na.
A unguwar Maɗaci yake, layin Arab.
Abubakar ko? Ok, layin Arab? To, haka ne. To, Allah za a mafi alheri. Allah miki albarka. Allah miki albarka, na gode.
Kale shi, za mu sayar da za mu yi shi. Ya an je kawo.
Wai kai baka ga yadda yake cika yake batsewa ba. Wai shi ga mijin aurenta.
To gidan da ya shiga, kai ka san ko gidan waye?
Eh, ban sani ba. Ko gidan uwansu ne dai.
Ko gidansu ne?
Amma daga ganin shigansa ya fi ƙarfin wannan gidan. Don attajiri ne ya harkan mai.
Kada ka damu. Za mu san duk inda za mu yi kawar da shi daga hanya. Allah.
Amma fa ya girgiza ni. Wallahi ya girgiza ni.
A'a, za mu yi maganin sa Allah. Baka san ni ba ne. Shagge ne ni wallahi da kake gaina. Allah wallahi. Allah Allah Suleiman. Wani sa'in ina dariya to mugunta ce.
A haka nake so.
Kaga wannan shashashan tunda ba su kawo mana abin nan ba. Mu tafi kawai.
Ai maganin shi za a yi.
A?
Baka, dama ina ta neman ka.
Me ya faru?
Albishirinka.
Goro.
Wani labari na zo maka da shi mai daɗi.
Eh. Bismillah.
Goro.
Haɓa ɗan. Kai yawa kake. Yanzu zaka bani labari ma sai na baka wani abu.
Yanzu Abubakar goro kaɗai za ka bani.
In dai goro kake so, ga goron nan ka samu. Wannan ɗaya ishe ka.
In dai dan wannan ne, riƙe kayanka.
Haɓa ɗan.
Ni in tafi da labari na.
To shi kenan tsaya tsaya, ai ba zan yi haka da kai ba. Faɗi, menene?
To dama Abubakar, mutuniya ce take tuna ranar haihuwarta. Jibi-jibin nan.
Ah, dai wannan ne ai ina da labari. Wannan ai ba labari ba ne. Kai malam ba ni kuɗi na ka.
To, ni dai na ci kuɗinka.
Ya za ka ce ka ci kuɗi na ba ni?
Ni dai na ci kuɗinka.
Jibi. Shi ke.
Da gaskiya ina taya ki murna. Congratulations fa kai, gaskiya abin yayi kyau.
Oh, thank you. Na gode.
Dalla taimaka mu da Allah ka bawa Farida wannan. Farida da wannan ne. Har ga Farida ce. Ya ce Farida ce kawai.
Eh, nake Farida. Zan je kawo lemu ne.
Abubakar. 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 Abubakar.
A Farida.
Na'am.
Bakin naki na Kaduna sun zo ne? Okay.
Ya ka taho sanyin raina, yau ƙauna ke tina. Nai kuka da idanuna, na ta zubar da wayena, duk domin mai sona. Kullum in ka ganni, abin da yake damuna ni, na ganka kawai burina. Nai nisa a cikin sanka, dan ni ba ni da tamkarka, dan Allah ka ji kaina. Kai na fi so kai ne nawa, ya ka taho mai burgewa, sannu masoyin raina. Kadda ka juya min baya, dan ka san ita soyayya, ciwo ne mai kuna.
Ta nuna tana son ka, sannan bin bege na. Dan tausassar muryarka, dan tsananin kyan surarka, dole ta so ka gani na. Ya mai yaye min kewa, ƙauna kullum na tawa, ka ji faɗar bakina. Ni dai yau in ba kai ba, ban ga abin da nake so ba, ya karwan shaguna. Masoyi ƙyale maƙiyanmu, ka gama sharrin sabar mu, don kwa muna san juna. Alƙawari tun na ɗauka, har abada ba na barka, kai na fi so da ganina. Allah ya Allah Allah, baiwa masoyi na daula, don miya auren sunna. Allah Allah ya Allah, baiwa masoyi na daula, don miya auren sunna.
Hajiya, wallahi dole fa sai an yi haƙuri. Kin san al'amarin mutanen yanzu. To shi kenan Hajiya. Wallahi ni dai wannan al'amari so.
Ba komai, Allah zai shiga mana gaba.
Hajiya mun iso.
To, aje na a nan. Hassan, sannan ku dai. Da Allah Abubakar yana cikin.
Eh, yana ciki.
Na gode. Haba Abubakar. Amma abin da kai min jiya ban ji daɗi ba. Kuma me fariya za a tafiya mai baya.
Dan Allah dan Annabi Farida ki bani. Abin da ya dame ni ya dame ni. So nake a bani ni kaɗai yanzu.
Mun kasa gano kansa. Ga Salisu ma bayan da bai ya shawo kansa, amma lamarin ina. Saboda haka shi saka ga nan mun kasa yin aikin duk a zo na muke cikin ya riga ya sanyi.
Amma idan mutum yana cin damuwa Abubakar ai yana buƙatar wani abu shi don ya sanya ya mishi zuciya.
Farida ki bar wannan maganar da Allah.
Ba wasa nake yi ba. Na san duk abin da yake namun ka. Abubuwan da suka faru bayan ni. Wallahi a wajena ni ya wuce domin ina son in zauna da mutum mai nishaɗi da wasa irin ka.
Amma bai ki san wani abu ba. Ni gaskiya a gare ni ina ganin zalunci ne a gare ki ce a ce kin zauna da irina, saboda duk zaman da muka yi da ki ni kullum ina faman yi miki ƙarya, ke kuma gaskiya kike gaya min. Saboda haka gaskiya ina ganin gwanda ki samu wani, amma
Mu je daga bakin ƙofa ko za ta yi tsamari to sai mu shiga tsakani. Da ni kun ga uwar ɗaki na ce. Ku mu je.
Gaskiya gwanda ki samu wani, ki samu wani kawai.
Ha ba wannan ai ba wani abu ne dan Allah Abubakar kamar dariya kuna ɗan ji daɗi. Ha ko kai fa. Ha ba na fari ne mai komai dozin.
Kin fara ko?
A ba haka ba ne.
Kuma me ka zo yi a nan?
Na
Na Farida, komai dozi, na Farida, komai dozi, na Farida, komai dozi, na Farida, komai dozi, na Farida, na
Farida, komai dole. Na Farida, komai dole. Na Farida, komai dole. Na Farida, komai dole.
Abba.
Gaskiya babu kana.
Gaskiya abin nan.
Ka haɗe mu gaisa ko? Ko tsaron uwar gidan tare ne.
A ai direba ne.
A haba dai, ai ba wani
To sai mu je. Gaba ɗaya ko? Tunda kun yi abin da ranku yake so. Tashi.
To ai ni abu ɗaya nake so kuma bai ce su yi min ba. A taya shi da Allah a ba Hannatu haƙuri.
Kin fara?
Ko ba haka ba?
Fara. Dan zaki fara. Ai ke ce Hannatu.
Uwar gida ta samu lafiya. An ji an samu lafiya na Farida. Allah.
Wani Abubakar shi zaka ne wajen Farida ne.
Abin kuma ya zama izolaya ne.
Ba haka ba, ya kamata mu san juna ne ni da ita.
To ai babu wata Farida ta wuce ki. Ki abin da ki ɗauka. Sun zaɓa ni.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A Iro? Ah, Suleiman. Barka da zuwa.
Na zo wucewa ne daga direban. Shi ne ce bari tsaya, dama kai nake nema.
Lafiya?
Kuma gwani da Allah ya sa na ganka. Dan Allah na zo in baka haƙuri ne. Dukkanin abin da ya faru. Da zuga na ke. Amma yanzu na gane. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Haba, wannan ai ba komai ba ne, abin da ya wuce ya wuce kawai.
Kuma abin da nake so in gaya ma, da Allah kula da ita, ka san halin mata.
Ha, wani insha Allah ba ku.
Gobe za mu zo da ita. Mu zo mu ɗauke ka dan ka je ga Alhaji don tattauna.
Ko? Na gode fa. Na gode da Alhaji na kowa.
Sai mun zo.
Yawa. Bye bye.
Damuna.
Da ka fiye shan taba, da ka shanye taban ma kai.
Damuna.
Suleiman.
Abin da ya sa na kira ka ba wani abu ba ne sai tsakanina da Farida.
Ya, an dan samu gangara, ta amince kenan.
Ko kaɗan. Abin da mahaifinta yawan mahaifina, gaskiya ba abin da zan ce mata sai dai saka mata alheri.
Suleiman, yau a duniya inda rayuwar nan tamu take, ka gane? Duk inda aka ce baka da kuɗi, wallahi ka lalace, ba inda za a da kai.
Amma sai dai mutum na da gaskiya. Ni dai soyayya da ita gaskiya ba zai yi ba.
Oh, kana nufin wai kai irin kuɗin haram ba za ka ci ba ko?
Sosai.
Ta, amma gaskiya ni in kai ka haƙura to fa ni fa ba zan iya haƙura ba. Domin already na riga na gama kasafi na yadda zan da kuɗin. Tuni idan ka aure ta ita Farida, sannan kuma mu kau da ita. Allah kuwa.
Lamuna.
Suleiman.
Gaskiya kai haƙuri. Da ni ba zan iya ba. Don ba zai yiwu ba.
Eh, hakika ka canza ra'ayi mana Suleiman. Ban san baka da kunya ba, amma fa ka iya sani. Akwai wani sirrinka da kake ɓoye-ɓoye kan jama'a su sani. Ban manta da shi ba.
Lamuna, wallahi wallahi ba ni na kashe ta ba.
Na sarki biyu Allah, Allah ji kanki.
Lamuna, na gaya ma tuntuni ba ni na kashe ta ba Lamuna. Lamuna.
Suleiman ya kashe ki.
Sai haka ji. Na gaya ma tuntuni ba ni na kashe ta ba.
Wannan kuma ruwanka zaɓi ya rage naka. Da ƙarshe in ce maka sai an ji. Iya ta ko?
Lamuna.
Ka tafi. Ya sha kawai. San abin da kake ba.
Lamuna.
Na neman arziki kai ba ka son sa.
Wannan mutum ya sa na cikin hatsari. Ya za a yi? Mahaifinta ya taimaka wa mahaifina a ce in kashe ta in ci dukiyarta.
Ni kan ba zai yi ba.
Gani gaban ki sahiba, gani gaban ki, kuka nake sahiba saboda sanki.
Farin ciki na a yau ganin masoyi, idan na ganka Habibu sai na kan yi rawa ta murnar ganin ka babu shayi. Ƙaunar ka ta mamaye dukkan jikina, na sallama ma dukkan jiki da kaina, ina da kai ne yake fari wajena.
Na ji bayanin ki gani sannitawa, ƙaunar ki kam na nitse iya nitsewa, na kunna kaina akan ki ba fitowa. Ga jinjinar ban girma da sallamawa, gare ki mai kyan hali a bar yabawa, riƙe ni sosai rufan da ba sakewa.
Ka yarda raina ni zai ƙwarai a ƙauna, ka tallafa sahibi na sami kaina.
Na yarda da na gani ganin idona, ni ma ina son ki sahiba da kaina.
Ganin ka shi ke ka sani walwalawa, idan kwa ba kai a yau ina macewa, saboda raina da kai yake nutsawa.
Ni ma da ƙaunar ki ne nake sakewa, na sami kaina ina ta harrakawa, cikin nishaɗi da sanki sannitawa.
Murna nake yan uwanmu na yi dace, na samu gwarzo yanzu na amince, a ɗaura auren mu yau abin da zance.
Na yarda ko yau a zo a ɗaura aure, a sha biki sahiba mu je mu tare, fata nake gimbiya na gan mu tare. Sarauniya mai mulkin jiki da kaina, yau gani nan zan mace saboda ƙauna, ki tallafa sahiba na sami kaina.
Haba masoyi ka daina firgicewa, da kai na buɗe ido zuwa rufewa, ai babu mai shan gaban ka ko wucewa.
Wato Alhaji, wani sirri ne yake tafe da ni.
Haka ne.
Eh, dan haka na zo. Bari ma ka gani. Duba nan sosai.
Wannan Suleiman ne na.
Ƙwarai kuwa.
Wannan kuma Zulai ce.
Alhaji, wace ce Zulai ne?
Yarinya ta Bashir. Sakatariya?
To me ya haɗa Zulai da Suleiman?
To ke ma dai kya faɗa. To ainihin shi wannan ɗan waje naka Suleimanu shi ne iyo wannan yarinyar ciki.
Kai tsaya ka ji malam. Ba na son magana banza. Ƙarya kake. Wannan munafikin mutum ne Alhaji. Munafikin mutum ne Alhaji.
Lamuna, me ka gidan nan?
Ka ji ko? Dama na san cewar in ya gani zai ya san asirin sa to zai rikirkice, kana zazzara ido.
Wallahi wallahi abu ba ni na kashe yarinyar nan.
Ba kai ba ne. Ai dama.
Wallahi ta ƙarya kake, wallahi abu ba ni na kashe.
To ai shi ma ba ce yi ka kashe ta, wai kai sanadiyya ya ci.
Shi ne dai sanadiyar.
Ƙarya kake yi, wallahi abba ƙarya yake yi. Shari yake mu wallahi abba.
Kai na ga kana wani mulmul da baki, menene?
Alhaji, in dai ba za a ce na yi rashin kunya ba, to ina da magana.
Kai kuma to me zaka ce? Menene ne zaka faɗa?
Ina zuwa, ina zuwa.
Ɗan shaidar zir?
Alhaji, yarinyar nan ba Suleiman ne ya kashe ta ba. To. Na zo wucewa, na ji suna magana kisanta.
In ke sha?
Wallahi na yi da shi yaƙi.
Ke yanzu sai ka ce ba ya mace ba, ba ki san duk yadda ake ke yaudare shi ba. Abu ƙarami wannan amma ki kasa ki sayar ki rasa yadda zaki ke yaudare shi.
Wallahi to ni gaskiya ba yadda zan yi da shi.
Ba yadda zaki. Ah. Wato sai da ki ba. Ko? Yawwa, ni na san ma yadda zan yi. Kin ga zo ki ga. Bai kashin ki wani. Kin gani?
Amma wallahi ta wallahi ba sani ba ne ta.
Suleiman, haba Suleiman, da girmanka da matsayinka, ya za ka yi wannan ɗanyen aiki?
Wallahi wallahi ba ni na kashe ta ba, wallahi wallahi.
Allahu akbar.
Ta ina ta faɗo ne?
Allahu akbar. Oh, turo ta ma kai.
Ba ni ba ne, ba ni ba ne, ban sani da aka yi ba. Na shiga uku.
Subhanallah. To jina. Jina. Kwantar da hankalinka. Na so rufa maka asiri.
Na so, na so, na so.
Wannan maganar ka bar ta a baki a zuciyarka. Daga ni sai kai.
To.
Sai Ubangijin da ya halicce mu. Shi ga wannan aiki.
Na ya zami da ita to yanzu ya zami?
Kai shiru da bakinka, in kuma ka ɗaga baki gari za a ji. Ka san yadda za a yi? Ɗauke ta za mu.
To.
Ka gane ai?
Na gane na. Ai gwanda mu ɗauke ta da kana.
Amma wannan ɗanyen aiki da kai Suleiman, ani na. To, Suleimanu? Suleimanu?
Wallahi ba ni ba ne.
Suleimanu kashinka ya bushe.
To, na shiga uku.
Suleimanu?
Na shiga uku wayo.
Inna lillahi wa inna. Suleimanu?
Wallahi wallahi na ba ni ba ne wallahi.
Suleimanu an yi kisa.
Faɗuwa ta yi nake tsammani.
Au. Ai ta mutu.
Ji biyo Allah. Haka kawai. Haka kawai yarinya tana zaman zaman ta. Shi nan zata bar duniya. Ga illar da kai mata kuma ka tashi ta daga aiki.
Mu ɗauke ta, mu ɗauke ta daga nan gaba ɗaya ne. Mu ɗauke ta.
Mu je. Hankali. Ya san guri ne nan. A san yadda za a yi. Kama. A'a tsaya. Ai ma ɗaukar gawa ka sai lulluɓe ta. Ciro rigar ka lulluɓe ta. Yawwa. Kama can, kama can. Na buki banza mu na buki.
Allah dan annabi karfa ma hankali dan Allah dan annabi.
Ka ci kwal ubanka Ka ci gidanku.
Dan Allah dan annabi.
To kama. Kuma shege gawa akwai nauyi ba.
Dan Allah ɗauke da sauri mutane. Na gode Allah wallahi, na gode Allah. Na gode ma Allah.
Yanzu kana da wata hujja da zaka iya nunawa?
Alhaji wallahi ka san ni ba na rabuwa da radiyo. Da zan gota da ni suna magana sai na danna radiyo na ɗauki komai. Ina nan da kaset ɗin a hannuna ana buƙata sai in kawo shi.
To haka Allah wadaranka matsiyaci matsiyaci.
Wallahi Alhaji.
Kamata ku san samu wannan.
Wallahi za ka fice ko za ka
Tashi za a yi shi gaba ɗaya fitar shi.
Wannan hukuma ya kamata.
Allah ya rufa mu.
Amma tsakaninmu da kai.
Allah ya rufa mu. Allah ya
Wannan tsinanne Allah ya isa tsakanina da kai. Dan banza sanho da ƙafafu. Allahumma tafatsini ni tsakanina da kai.
Allah ya rufa mana asiri Alhaji.
Ya shege zai dama mun salalan tsiya ko?
Ki sani fa yawan ɓacin rai da yawan tunani ba shine a'ala ba a gare mu.
To dakata ka ji.
Kai! Kai! Kai!
Yanzu saboda Allah isma wannan al'amari da me yayi kama?
Ka san wanda ya ban dariya? Idansa za ka duba lokacin da asiri ya tono.
Giyar kuɗi kawai da ya sha, suka sha, shi isa haka duk ta faru.
Ni ce angulu wanda ba a sani a kwana, kuma ni ce macijiya.
Yarda da zantukan ta gare ni babu rana, idan ana da ja a gwada ni dai faɗana, daren za ya zauna yarda babu rana.
Irin halin gaba shi da kyawu ko kaɗan ni ban san shi ba, ba ku alaƙa. Me ya kai ta waye tana ta ayi ta durƙusa a gwiwoyinta? Me ya kai ki ga yin zantukan da ba ku da siga? Sai ki rarrashe ta, ɗago ki duddube ta, kar ki je ki baro ta ki sa ta je ta yi rauni. Ke fa ni dai wallahi na yaba da halinta, don ku ba ta da mugun nufi.
Kya bara? Ba kya gudun tonon silili? Ai sai asirin mai tono.
Rufe min baki sai in make ka.
To amma ba za ka ji. In ta takale ni zan takale ta. In ta da mu zauna lafiya za mu zauna lafiya, amma ta takale zan takale ta don ni ka san ba ni da haƙuri.
Wato kenan lura fa 'yan jaridan ma ki taɓaɓɓiya ce.
Soso ɗan aran bayye, soso aran bayye. Wanda bai yi wasa ba, bai sha madarar lemo ba, wanda bai yi ƙauna ba, bai san adadin barna ba, da yayi ni kwana more na sha madarar lemo na.
Wanda bai yi wasa ba, bai sha madaran lemo ba, wanda bai yi bege ba, shi ne rashi babba. Na yi ƙauna na more, na sha madaran lemo na.
Garkuwar mayaƙa ce ƙauna cikin yantacce, rayuwa ga musancan kaddara fa ya dace, da abin da muke begensa so da baya yin sana.
Ni ne mararin soyayya dan na ga kina sanya zahiri kina kunya, zan bar ki kina jiya, zan tsiyayi ƙaunar ki in sha in ji sanyin raina.
Liu, liu, tu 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 tu, afto. Hancin ciki da falo ne.
Dakata, in ba ka son zaman ɗan nan tare da ni, ni ina son ɗana. Ka gane ko? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Idan Munubiya ta yi ƙoƙarin karɓar Aliyu a hannuna, zan iya ɗaukan kowane irin mataki, wallahi, akan haka.
Jama'a albishirinku, an yi haihuwa a HRB Enterprise da ke Tarauni. Amma abin tambaya shine me aka haifa? Tsantsararren shago ne na sai da kasa-kasai masu nagarta da inganci. Kwarai in ka ji gangami da labari. Dama an ce da sannu-sannu matan kaɗi kan shiga tulu. HRB Enterprise ta buɗe sabon shagonta da ke SB House jikin gidan mai na National da ke Tarauni. Sabon kantin HRB shaƙe ke da kasa-kasai tun daga kan American films, Indian films, Chinese films har zuwa fina-finanmu na nan gida Nigeria na video da radio. Akwai fina-finai da ke bisa faifai na CD masu inganci da nagarta. Sabon kantin HRB gagarba dauni a ɓangaren sai da kasa-kasai. Dama an ce girma da arziki shi ke sa a baiwa kaza ruwa da damina. Wannan haka yake idan aka yi la'akari da irin ɗimbin jama'an da ke tutiya, tinƙaho da alfahari da mu'amala da HRB Enterprise. Haka yake, ruwa baya tsami banza. Tattali da tanadin abokan cinikayyar mu shi haifar mana da haka. Ba ma ɗar ko yau ka zo ka ga hakan. Sabon kantin HRB yana wa abokin cinikayyarsa maraba.
Lebura ku yi aiki. Shi ne zaifi.
Lebura ku yi aiki.
Shi ne zaifi. Lebura ku yi aiki, babu batun raki, ku nuna halin kirki, ba sharri ba. Ku sa yunifam ɗinku, na daɗa horonku, ku ɗauki sufaninku, bayan zamba. Kar manajojinku su rinka azabta ku, suna tirsasa ku, kamar ba ku ba. Idan aka cuce ku, ku ɗauki wuƙaƙanku, ku kare haƙoƙinku, ba ku bari ba.